Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkan mu da kasancewa a cikin sabon bidiyon namu. To, bidiyon mu ne insha Allah zan nuna maka ta yadda za ka ɓoye wasu fotunan ka ko bidiyo ko kuma duk abin da ke son ka ɓoye a saman Facebook. So za ga wani yanzu yana son ya ɗora foto a saman Facebook ta yadda baya son kowa ya gan shi sai dai shi kaɗai. Misali, za ga wasu suna son su ɗora fotunan matansu ko kuma ƙannansu, to ba su son wani ya gani sai su kaɗai. Idan saboda ka san baya da kyau a ce ka ɗora foton matarka saman social media kowa na gani. Ana son abin da wasu suke ɗora fotunan ta yadda idan sun bar su a cikin wasu za su iya su goge su, amma idan sun ɗora su a saman Facebook, to ko da sun goge su a cikin wayar su za su iya samu su a saman Facebook. To yanzu kai tsaye mu je a saman Facebook mu gani domin ya ake yin haka nan din ba tare da wani an samu matsala. Don wa yana so idan kai ka shigo a cikin wannan page namu na Da Mu da Ku TV, to da farko muna so ka danna mana wannan alama ta gutun wannan ta j'aime. Bayan ka danna mana alama j'aime, ma'ana duk lokacin da muka ɗora bidiyo kai tsaye za ka samu a saman wannan shafi namu. So yanzu kuma kamar shi idan misali kana kallon bidiyon mu, misali kamar wannan, so ku dan jira. Yanzu misali mukaddara kana kallon ga bidiyon na, to na farko muna so ka zo ka danna mana wannan alama hakan ga. So bayan ka danna wannan alama, sai ka zo nan kai tsaye ka rubuta mana comment ɗin ka, ra'ayinka akan bidiyon yayi ko bai, ko kuma kana neman wani ƙarin bayani a saman bidiyon. Sai ka zo ku yi ƙoƙari ku yi mana sharing ɗin bidiyon haka domin sauran wasu gani su amfana. Kai tsaye zaka taɓa shi akan nan wurin. So bayan ka taɓa shi kai tsaye nan zaka zaɓi wani chatting da kake, gashi nan Messenger, Twitter, gashi nan Instagram da sauransu, duk wani group group da kake ciki, ko kuma ka kwafi link ɗin ka je ka tura ma sauran yan uwa abokanka. Na gode. To yanzu mu je kai tsaye a saman abin da ya kawo mu. So yanzu kamar kuke gani, bayan haka ka shigo cikin Facebook ɗinka, to ina so in ɗora foto ta yadda foton na bana son kowa ya gan shi sai ni kaɗai. Kai tsaye abin za mu yanzu, bari mu zo wajen ɗora fotuna. To ta za a ɗora wannan foton kai tsaye? Idan story nake son ɗora an foton ne, misali kawai foto kawai sai zo su ta in taɓa ne nake da kwai foto. So bayan na taɓa nan, kamar gani kai tsaye gashi nan kuna gani cikin waya na ya bayyana. To yanzu misali bari in zaɓo wannan foton in ce shi nake son ɗora, bana son kowa ya ga wannan foton. Gashi nan kamar ke gani. To kai tsaye idan kun lura, so nan wurin za ka ga alamar public ga ta nan, sai ka taɓa shi kamar hakan ga. So bayan ka taɓa shi, gashi nan kana gani, to sai ka zo sai ka zaɓi wannan zaɓin gashi nan na ƙarshen ƙasa wannan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa terminer. So bayan ka taɓa terminer, idan kun lura, so za ku ga nan wurin alamar wani ɗan kwaɗo ya hau. To wannan ɗan kwaɗon ma'ana kamar ka rufe ne. Bayan ka rufe shi kamar haka, idan kana son ka ɗan wani ƙarin bayani ka rubutu, sai ka rubutu. Ko da ma ka tashi buɗe hoton, so kai tsaye za ka gan shi. Bayan ka cike nan wurin, kai tsaye sai ka taɓa akan public hakan ga. So bayan ka taɓa kan public, so yanzu kai tsaye hoton za ya je ya hau a saman wayarka. So idan kun lura, gashi nan yanzu yana hawa saman Facebook, gashi nan da to gashi nan yanzu ya gama hawa, gashi nan, amma alama dan kwaɗo gare shi, babu wanda isa ga wannan hoton in ba ni ba ne ba. To misali idan kuma na riga na ɗora hotunan ne fa a saman Facebook, to kuma yanzu ba na son kowa ya gansu, to kawai sai ka taɓa kan nan wurin. So bayan ka taɓa kan nan wurin, kamar da gani, fuskar Facebook ɗinka za ta buɗe mahanga. So gashi nan kawai sai ka ja, to sai ka ja hankali. To yanzu na misali bari in gani wani foto. So wannan ban buɗe shi ba. Misali kawai bari in ce wannan foton ma kamar ku gani, gashi na ɗora shi 31 ga watan Disambar shekarar 2020 da ta wuce, ma'ana yau bai wuce kwana inda 20 da nawa ne. So yau kwana 20 da ɗora saman Facebook. To kai tsaye sai in ce yanzu ba na son kowa ya gani sai ni kaɗai, sai ka zo sai ka taɓa kan nan wurin. So bayan ka taɓa kan nan wurin, so kai tsaye gashi nan kana gani zai buɗe mana zaɓin gasu nan. To sai ka kama daga zaɓin ga na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida. To zaɓi na shida kawai gashi nan kamar shi gani, sai ka taɓa kamar hanga. So bayan ka taɓa kamar gashi nan kuna gani zai buɗe mana zaɓin, gashi nan saman public, kai tsaye sai ka maido shi nan wurin. So bayan ka maido shi nan wurin, so yanzu haka abin da kai kawai sai ka fita. So bayan ka fita sai ka hanga, sai ka jawo hanga sama. To kana ji yanzu ka koma, za ka ga hoton ya koma ɗan mukulli irin nan, gashi nan kuna ga mukulli. To bari mu ja can mu gani. So nan wurin ma kuna ga ɗan mukullin na ya hau. To a haka za ka ɓoye duk wani foto ko bidiyo ko wani file da ka ɗora a saman Facebook ɗinka wanda baka son kowa ya gani. To ƴan uwa, ka kuma ta da yi mana liking da sharing da comment, ku faɗa mana ra'ayinku akan bidiyon.